Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 63 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan sabon channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mujahid ya yi wani murmushi yana shafa kanshi a hankali ya ce, saboda bai ɗau wayarki ba shine kika fara ciwon ƙafa da ciwon baya kenan. Banza ta yi masa ta koma ta kwanta ta juya masa baya ya dinga kallon ta ko ƙiftawa babu. Kafin ya miƙe ya nufi ƙofa yana murmushi ta bi shi da harara har ya fita ya rufe mata ƙofa. Tun daga wannan rana Sadiq ya daina kiran Iman gaba ɗaya sai dai in ita ta kira shi. Sosai ta shiga damuwa ta rasa me ke mata daɗi ko abincin kirki ba ta iya ci. Ba ta taɓa tunanin akwai abin da zai ɗaga mata hankali haka ba. Ko da yaushe a sanyaye za ka ganta tana wanke-wanke a kicin. Ranar Alhamis da yamma Amin ma tana kicin ɗin tana kwashe shinkafar da ta dafa a wuma. Tarwatsewar glass cup ɗin da ta ji yasa ta juya da sauri tana kallon Iman da ta koma baya tana zaro ido. Dan na biyu kenan ta fasa tsayuwarta a sink ɗin. Ammi ta ɗaure fuska cikin tsawa ta ce ba ki da hankali, tunanin uban me kike kika sake min wani kwaf ɗin. Hawayen Iman ta fara yi tana kallon ta cikin tsawa Ammi ta ce fita kar in kwaɗa miki mari. Juyawa Iman ta yi da sauri ta fita. Ammi ta gama kwashe abincin ta tafi ta ci gaba da wanke-wanke. Tana gamawa ta fita zuwa ɗakin Iman. Kwance ta ganta ta rufe fuskarta da filo har ta ƙarasa kusa da ita ta zauna a gefen gado. Bata sani ba Ammi ta ce Iman da sauri ta ɗago a tsorace. Don bata ji shigowarta ba sai kuma ta fara goge idonta tana sunkuyar da kanta. Ammi ta kama hannunta cikin sanyin murya ta ce, ki gaya min me yake damunki, kina da wata da za ki faɗa damuwarki banda ni? Ina na tambaye ki a karo na uku kar ki yarda in kira daɗi yanzun nan. Kin san dawowa zai yi. Iman ta fashe da kuka sosai ta rungume ta lokaci ɗaya jikin Ammi ya sanyi. Ta ɗago kanta cike da damuwa ta ce ki gaya min damuwarki dota. Cikin rawar murya ta ce Ami mai sunan daɗi ne. Da mamaki Ami ta ke kallon ta lokaci ɗaya kuma gabanta ya faɗi. Don wannan shine lokaci na farko kuma ita ce ‘yarta guda ɗaya. Cike da ƙarfin hali ta ce me ya faru? Cikin kuka ta ce ya daina kira na, ko na kira shi ba zai ɗauka ba sai washe gari. Ami da ke kallon ta duk ta tashi hankalinta ta dake ta ce me ya haɗa ku? Shiru Iman ta yi hawaye na sakko mata bata ma san me za ta ce ma Ami ba. Ta san ko hauka take ba za ta ce don ya ganta da Mujahid a wajen cin abinci ba ne. Mujahid na ba ta nama a baki ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, ƙila saboda yana gani na tare da yaya ne ko da yaushe. Ami ta ce to dole sai kin tsaya tare da yaya, ina ruwanki da shi da ya aurensa. Wato yana ganin ku kuna shashanci da kuka saba, kina zaunawa kusa da shi ko? Iman ta fashe da kuka a hankali ta ce wallahi Ammi na daina haka ai. Ami ba ta iya ta ce mata komai ba. Iman ta kama hannunta cikin rawar murya ta ce Ami ko za ki kira shi ki mishi magana don Allah. Wani kallo Ami ta mata ta ce ba mu gaji haka ba ai, ni ba gantalalliya ba ce kuma bari in gaya miki ba a ma namiji son hauka. Kawai dan bai kula ki ba za ki wani damu ki ɗaga hankalinki ki sa ma kanki wani cutar ki cuce ni. Ta rufe fuskar ta kafar Ami tana shashsheka ta ce Ami wallahi da gaske ina son shi. Ami ta dinga kallon ta can ta ɗago kanta cikin sanyin murya ta ce ki kwantar da hankalinki Iman, amma ba na son kina damuwa. Ki ba shi haƙuri, kin ba shi haƙuri kuma? Iman ta girgiza kai. Ami ta ce to ki kira shi ki masa text ki ba shi haƙuri. Sai kuma ki kama kanki ba ruwanki da wani yaya daga yanzu. Kin ji abin da na ce? Iman ta gyaɗa mata kai a hankali. Ammi ta ce kuma ban ce ki gaya ma inna ba, Hankali Iman ta ce, "To Ami." Ami ta ce, "Tashi mu je ki zuba abinci yanzu." Ba musu Iman ta miƙe ta bi bayan Ami suka fita ɗakin. Ƙarfe 6 Iman ta tafi kai ma Inna abinci don ba ta ma son ta je da magariba ta haɗu da Mujahid. Turo baki ta yi ganin takalma bakin ƙofar, ta shiga da sallama ba tare da ta yarda ta kalli wanda ke zaune a falon ba, ta ajiye abincin. Inna na washe baki ta ce, "To kin kawo a daidai kuwa, kawo filet ɗibar masa nashi, ba zai wuce shinkafa ba dai." Iman ta saci kallonsa, lokaci ɗaya gaban ta yi mugun faɗuwa ganin Sadiq zaune falon cikin ƙananan kaya. Idanuwansa sanye da glass suna haɗa ido, ya sauke nashi idan. Ta kasa fita falon. Inna ta ce, "Ba za ki kawo kwanon ba ne in tashi da kaina?" Yana murmushi ya ce, "Kaka, da gaske fa na ƙoshi. Yanzu muka gama cin abinci da abokaina a gidan abinci." Inna ta riƙe haɓa ta ce, "To abincin gidan naku ba daɗi ne Bukar, har sai ka fita gidan masu abinci?" Sosai Sadiq ya yi dariya yana kallon ta ya ce, "Kaka, saboda abokaina ne muka je can." Inna ta taɓa baki ta ce, "Ato na ji an ce fa naman aladu suke siyar ma mutane. Ni dai da za ka yi haƙuri ka daina zuwa, idan ma girkin gidan naku ne ba ka so ka dinga zuwa nan, zan saka maka a kwano ajiye maka. Ƙazamai da masu wari sun yawa a duniya. Yanzu ka je ka ci abin da zai hallaka ka, wata rana mu shiga uku gaba ɗaya." Shi dai dariya kawai yake. Iman ta juya ta fita falon. Daidai inda suke yawan tsayuwa da Mujahid ta tsaya, ba a wani ɗau lokaci ba ta ji takunsa yana tahowa, yana kusa isowa wajen suka yi ido huɗu. Ya slowing pace ɗin shi amma kuma ba shi da alamar tsayawa. Cikin sanyin murya ta ce, "Please ka tsaya abba na." Tsayawa ya da gefenta ya rungume hannun shi a hankali ya ce, "To na tsaya daughter." Lokaci ɗaya hawaye ya ka idonta, ta sunkuyar da kai cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Ya ce, "In yi haƙuri a kan me?" Da ƙyar ta ce, "Abin da ya sa kake fushi da ni." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "A'a, ban yi fushi ba Iman." Ta ce, "Wallahi ka yi, don Allah ka yi haƙuri. Ba zan hakan ba zai ƙara faruwa ba." Ya ce, "Iman, don Mujahid yayanki ne kamar yadda kike yawan faɗi. Ba yana nufin kuma iyaye ɗaya ne suka haife ku da shi ba. Gaskiya dole na jawo shi, shi ɗin ba muharramin ki ba ne. Da ni ne na ce mu fita wajen cin abinci ni da kuɗin gaisuwa na. Ke kanki ba yarda za ki yi ba. Balle kuma har in kai ga baki nama a baki." Ta dinga goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta ce, "Please ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Abin ma ya sa ya kai ni wajen ranar ya siya min kaza shine saboda na yi alkawarin zan taya shi faɗa ma wata yarinya da yake so cewar yana son ta. Wai ya kasa faɗa mata. Wallahi saboda na ce ni zan yi ma yarinyar magana ya sa ya siya min kaza don na faɗa mata." Murmushi Sadiq yana shafa kansa ya ce, "Ya wuce Iman, zan wuce masallaci, lokacin sallah ya yi." A hankali ta ce, "Ka haƙura?" Ya ce, "Tuni na haƙura ai, mu je ki raka ni gate." Har suka isa gate babu wanda ya ce komai cikinsu, yana kallon ta ya ce, "Good night." Ta gyaɗa masa kai. Ya wuce, ta juya ta koma ciki. Tun daga sannan Iman ta yi ƙoƙarin dinga avoiding ɗin Mujahid. Duk inda ta san zai je to ba ta zuwa. Ko falonsu ya shigo dama tashi take ta wuce ɗaki ko ta wuce kicin part ɗin Inna kuwa. Kafin ya ce za ta kai mata abinci ta yi maza ta dawo. Ana haka har ya rage saura sati 2 su fara jarabawa. Kuma hakan ya yi daidai da saura sati 2 a kawo lefenta tare da sadaki daga gidan su Sadiq. Sosai ta dage da azkar kamar yadda Ammi ta sa mata. Saboda yawan faɗuwan gaba da take. Ami ma ta ba ta addu'o'in da za ta dinga yi, tana kuma ƙoƙarin tashi da duk dare ta yi sallah. Yau ya kama ranar Asabar, Iman ta fito falo sanye da hijab ɗinta har ƙasa ta riƙe da ƙaramin jaka, duk da babu komai fuskar ta sai eye pencil da chafet, ba ƙaramin kyau sanyayye ta yi ba. Ami da ke zaune a falo ta bi ta da kallo, ta durƙusa kusa da ita ta ce, "Ami, za mu wuce." Ami ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Kar ki daɗe Iman, ko minti 10 please kar ki yi.
Ba mutuncinki ba ne. Kina yin abin da ya kai ki, ki juyo. Iman ta ɗan yi murmushi ta ce, to Ami, insha Allah. Ami ta ce, ko za ku dawo na za ku hau. Kin ji abin da na ce ko? Iman ta ce to. Daga haka ta fita falon ta nufi fat ɗin su Maimun, hankali ta buɗe ƙofar ta shiga. Da sallama murya can ƙasa, Umma ce zaune a falon. Sai Mujahid da ke zaune shi ma ya jinginar da kansa da kujera idan salimshe. Safina ma na zaune falon tana taunar cingam. Umma ta ce, to ni na taɓa jin rashin lafiya haka, bari abbansa ya shigo, kila idan ya masa magana zai yarda a duba shi. Su dama likitocin na haka suke da shegen taurin kai, sai dai su duba wasu, su ba za a duba su ba. Safina ta taɓa baki ta ce, wallahi kuwa Hajiya, har ce min yake ba ruwana in daina sa masa ido. To ya ba zan sa ido wa mijina ba, kuma ba lafiya, ko abinci bai ci ba Umma, sai dai kofi da ti, mun fi sati a haka. Umma da ke riƙe da haɓa ta ce, ba lafiya kuwa, bari Abba ya shigo, wannan ai ba yi ba ne. Iman ta sunkuyar da kanta ta wuce stairs ta ce, ina yininku. Babu wanda ya tanka mata a falon har ta wuce sama. Umma ta kalli Safina. Safina sai murmushi tana kaskas da cingan. Mujahid tun da ya ji muryar ta ya buɗe ido. Ba ɗau lokaci ba Iman ta sako tare da Maimun da ke sanye da hijabi. Ita ma har ƙasa. Suna shigowa falon Umma ta bi su da kallo. Maimun ta ce, sai mun dawo Umma. Umma ta ce yawwa. Iman dai bata juyo ba ta fita, Maimun ma ta fita. Miƙewa Mujahid yayi yana kallon Umma ya ce, bari in je in gaida inna in dawo. Yanzu Safina ta miƙe ta ce, eh bari mu je Umma, yanzu zan dawo sai mu fita kasuwan. Wani kallo Mujahid ya dinga mata fuska ɗaure ya ce, da can baki san za ki fat ɗin nan ba sai da na ce zan je. Safina ta taɓa baki ta nufi ƙofa tana gyara mayafin jikinta, ya bi ta da kallo. Iman da Maimun na isa bakin titi suka tsayar da daidaita. Iman na kallon Maimun ta ce, ban san me yasa gabana ke faɗuwa ba tun ɗazu Maimun. Maimun ta ce, haba dai, to ki dinga addu'a. Iman ta ce, eh ina yi. Daga haka ta kalli mai adaidaitan da suka tsayar. A hanya Iman ta sa mai adaidaitan ya tsaya gun masu fruit, ta siya fruit kusan kala huɗu. Sannan ta koma adaidaitan. Tafiyar kusan minti 20 suka yi suka isa wani babban asibiti. Wanda kai kana gani ka san na masu hali ne. Sauka suka yi adaidaitan kafin Iman ta bashi kuɗin daga cikin jakarta. Maimun ta bashi. Hakan ya sa Iman ta ciro wayar ta kawai ta shiga kiran layin Mariya. Ba da lokaci ba Mariya ta ɗaga. Iman ta ce, muna waje. Mariya ta ce, o to gani nan zan fito yanzu. Iman ta mayar da wata jakarta suka shiga harabar asibitin. Ba da lokaci ba Mariya ta fito ta nufo su tana murmushi. Suka gaisa da fara'a suna tambayar ta mai jiki. Mariya ta ce da sauƙi sosai. Mashiga ciki. Bin bayanta suka yi har zuwa special ward ɗin da aka kwantar da step sister ɗin nata. Da sallama suka shiga cikin babban ward ɗin mai ɗauke da gado ɗaya sai kujeru da ƙaramin TV na bango. Ga labulaye a duk windows ɗin gadon. Gadon ma kaɗai da ke ɗakin ya isa ya bayyana cewa wannan ward ɗin na mutane ne na musamman. Mahaifiyar Sadiq Hajiya Khadija ce zaune saman kujera. Sai anti da friend ɗin mom ɗin Sadiq da ƙanwarta. Aisha ƙanwar Sadiq na kwance saman gadon tana bacci, an sa mata drip. Sai autar su Sadiq ɗin da ke tsaye hannunta riƙe da ashana. Tsinken ashana. Iman ta sunkuyar da kai ta ƙarasa cikin ɗakin da ladabi ta gaida su. Hajiya Khadija ta amsa tana kallon ta, anti da sauran mutanen ward ɗin ma duk suka amsa. Anti na nuna musu kujera ta ce, to ku zauna. Maimun ce ta fara zama. Iman kuwa sai da sista ɗin mahaifiyar Sadiq ta sake maimaita mata. Ta zauna sannan ta zauna har sannan kanta na ƙasa. Mariya na murmushi tana kallon step mother ɗinta ta ce, Mommy ita ce budurwar yaya Sadiq wacce zai aura fa. Mommy na kallon Iman da kyau ta ce, wannan ba wacce kuka yi sauka tare ba ne kwanaki har muka yi hotuna? Mariya ta yi dariya ta ce, ita ce Mommy, ashe dai za ki gane ta.
Anti dai sai murmushi take tana kallon Iman da ta kusa ɗago kai gaba ɗaya. Jin ta ba daɗi. Momi ta ɗan yi murmushi ta ce, "To masha Allah, Allah ya sanya albarka." Mariya ta ce, "Amin." Amma fa tun kafin saukan suke tare Momi. Momi ta ce, "To masha Allah, hakan ya yi kyau." Anti na kallon Iman ta ce, "Ya su mamanku?" A hankali ta ce, "Tana gaishe ku." Anti ta ce, "To mun gode, Allah ya muku albarka." Duk suka amsa da amin. A hankali Iman ta ɗago kai tana bin wajen da kallo, jin numfashinta na ɗan sarƙewa. Ƙanwar Sadiq ta gani zaune a kujerarta da ke kusa da wanda ta zauna, hannunta riƙe da ashana har stick biyu ta kunna. Iman ta kau da kai, sai kuma cikin dabara ta ɗan rufe hancinta da hijab ɗin jikinta lokaci ɗaya. Maimun ta lura da hakan ta taɓa ta, murya can ƙasa ta ce, "Ki yi musu sallama mu wuce kawai." Kasa cewa komai Iman ta yi, sa'anti da hiransu kawai suka ci gaba da yi. Maimun ta miƙe tana kallon su ta ce, "To Momi, za mu koma, ga wannan ba mara lafiya, Allah ya bata lafiya." Tana magana tana ajiye da hannunta a tebul. Anti ta ce, "Har za ku tafi? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Momi ma ta ce, "To mun gode, ku gaida gida da mutanen gidan." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.